Sadiya Haruna, waya mu koma auren ku da G-Fresh Al'amin, ta yaya aka kuka rabu? Wai ta yaya ma aka kika aure shi?
Ban taɓa tsammani zan aure shi.
Abin mamaki, sai gashi kuma kin aure shi, ana ta hayya hayya hayya, me ya faru ne?
Idan aka ce min zan aure shi da kuɗi, ba zan yadda.
Da kuɗi ma idan aka ce zaki aure shi, baki taɓa tunanin zaki aure shi ba. Ikon Allah, kuma sai gashi kun zo kun yi aure.
Ban taɓa expecting ba.
To amma me yasa baki taɓa expecting cewa wai ke zaki aure G Fresh Alamin ba?
Saboda ni ba jahila bane.
Subhanallahi. To ke yanzu me kike nufi da wannan magana? Da wa kike yi kenan? To kai G Fresh Alamin, kana jin tafa, me zaka ce?
Turawa ne suka koya min turanci.
A'a, wannan fa ba magana turanci na ayi ba, magana na ayi na ibada. Shin kai wani irin mutum ne?
Mutum ne wanda bana wasa da sallah.
Nice, nice, nice. Ka burge ni, ka burge ni.
Allah ya ji kan hajiya, ta bani tarbiyya mai kyau.
A to gaskiya in haka ne ta yi ƙoƙari. Allah ubangiji ya jigan hajiya, Allah gafarta mata, Allah sa ta huta. To ke kuma fa, Sayyada Sadiya?
Tun ina karama ina zuwan Islamiyya.
To alhamdulillah, kowa dai ya samu tarbiyya kenan. To amma yanzu me yasa kike jin wai ke bai kamata a ce wai ke ma kika aure G Fresh Alamin ba?
He's a boy.
Kamar ya he's a boy, me yasa kika faɗi haka?
Saboda na san wane ne.
Kuma fa haka ne, kin san shi sosai saboda har aure kuka yi, amma duk da haka fa na yi mamaki da kika ce he's a boy.
Because na san ko shi wane ne, shi yasa na faɗa.
Wannan gaskiya ne, saboda a yanda rahoto ya zo ma kin girme shi kamar da shekara 8 ma.
Balantane an zo ɓangaren zalmalulu kuma zalmalulu no.
A gaskiya ba dole ka ce a'a, saboda duk wanda aka ce zulmanunin shi baya aiki fa, to gaskiya akwai matsala. To amma wannan magana da gaske ne ko dai ba haka bane?
Ya ne soki burutsu ne.
To amma me yasa ka karyata? Alamun kamar baka yadda ba, kana da hujja ne na faɗan hakan?
Mun fa daɗe muna rayuwan soyayyar mu, wanda kuma yawwa shiru ma dai magana ce.
Eh, kuma fa haka ne, wannan gaskiya ne. Kaga tun ana aida ya kamata ta gane cewa zulmanunin ka yana aiki ko baya aiki.
Ya kamata Bahaushe ya gane me ake nufi.
Wannan gaskiya ne, da haka ku masu kallo ya kamata a ce kun gane fa me ake nufi da zulmanunu. Da haka kai yanzu muna jin ka, ci gaba da bamu labari. Bayan kun yi auren, zulmanunun ya ci gaba da aikin ne ko ya tsaya?
To billahi lazi har zagaye gado ake ana gudu. Ana hey.
Kuma fa haka ne, wannan gaskiya ne, ai na san kowa ma ya gane. To amma ke malama Sayyada, baki ji komai ba bayan kun rabu da shi G Fresh ɗin?
I'm not regretting it up till now.
Ok, na fahimta. Wato dai kina nufin har yanzu baki ladamar rabuwanku ba.
Har jibi.
To amma me yasa kika ce hakan?
Because I have a lot to say.
Eh to, you have to say ɗin, amma fa wannan auren naku gaskiya ya ja ce ku ce sosai a internet.
Ba kaɗan ba.
To amma yanzu ina so in miki wani tambaya.
To.
A lokacin da kuka yi aure kuma kuka zo kuka rabu, sai kuka yi kamar za ku dawo daga baya. Wani irin yanayi kika shiga a wannan lokacin, shi ma kuma wani irin yanayi kika ga ya shiga a wannan lokacin?
Tashin hankalin da ya shiga sai ya ban tausayi.
Ayya ayya, Allah sarki, kenan ya shiga tashin hankali sosai da kuka rabu. Ai yana son ki sosai ne shi yasa, saboda na ji labarin cewa ba har amai da zawo ya dinga yi a lokacin da kuka rabu ɗin nan.
Sosai, ba kaɗan ba.
Subhanallahi, ashe da gaske ne. To amma ke baki fahimci irin san da yake miki ba wanda in kuka rabu zai iya yin amai da gudawan?
Ni ban san yana so na haka ba.
To ai kenan yanzu aikin fahimta. To amma kai Al'amin, lokacin da kuka rabu da abubuwa suka zo suna ta faruwa a intanet, a wannan lokacin ya kaji?
Is a joke, zan mai da abin. Kowa ya san ni ba da abokin faɗa.
Wannan gaskiya ne kan, kowa ya san ka kai daman baka neman faɗa da mutane, baka rikici da mutane, amma sai dai shekarun baya da suka wuce can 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 da daɗewa ka so kai rikici da DJ AB.
Lokacin ne Kano to California.
Wannan gaskiya ne, saboda a lokacin da kai Kano da California nan ka yi bala'i fa, saboda Arewa 24 ma a lokacin da kai ake ji, kuma har yanzu ma kana lokaci saboda ka yi kwalabo da Hamisu Breaker.
Kusan da kowa na yi kwalabo.
Wannan gaskiya ne. To amma lokacin da ka bar waƙoƙi ka dawo TikTok kana ta ayya ayya ayya, me ya faru? Kuka zo kuka yi kwalabo da Murja, kuna ta ayya ayya, a wannan lokacin wani tambayoyi mutane suka fi yi maka?
Za ka so a ce yarka yar fim ce? Za ka so a ce yarka yar rawa ce? Ni duka ina so.
Oh, kai kana so kenan. To amma yanzu a ce ka yi aure, ka yafi yarinya na mace, kuma halinta ya zo iri ɗaya da na Murja sak, kana so?
Sure.
Kuma a ce yarinya yan nana ya ce tana zuwa gidan drama ta yi rawa ta girgiza ƙugu, duk da haka kana so?
Sure.
To bayan wannan kuma a ce ka yafi yaro halin shi iri ɗaya da naka sak, shi ma kana so?
Sure.
To kuma a ce ka ƙara haifan wani yaron halin shi iri ɗaya na Hassan Makeup, kana so?
Sure.
Subhanallahi, Hassan Makeup fa dan Daudu ne fa. Da kake fatan ka tara yara irin wannan ne sai ka ce wani ba Yahude?
Yahudawa ma na zauna da su.
Tabbijan, a lalle kai babban jan wuya ne. To Allah ya cika ma burinka. To amma kuma na samu labarin an ce wai kai Hausa Fulani ne.
Ni shine culture ɗina.
To kai kaga ka samo asali mai kyau, saboda Fulani mutanen kirki ne, ba ruwansu, amma fa banda masu kidnapping din cikin su. Yawwa, dama akwai ta tambaya da nake so in maka. Kwanaki kayi wata waƙa a TikTok, ko zaka iya rera mana ita anan mu ji ta?
Na yi sahur da haɓar saniya.
Ka yi sahur da kunun tsamiya.
Subhanallahi, ni ne kuma ne sahur da kunun tsamiya? Kai, gaskiya ban yadda ba gaskiya, a sake rera waƙan nan, a canja mun wani abin, ƙara rerawa mu ji.
Na yi sahur da haɓar saniya. Ka yi sahur da kunun tsamiya.
A'a wallahi, ni dai ba ni ne sahur da kunun tsamiya ba, sai dai in Hadiza Gabon ne dai sahur da kunun tsamiyan, saboda ita ta haɗa wannan top show ɗin. Amma kwanakin baya to na ji ana ta hayya hayya akan wai kamar ka taɓa yin aure.
Huci ya taɓa aure, yana da yaro mai shekara 13.
Subhanallahi, ina ganin shi shuru shuru, ashe dama ya taɓa yin aure har da garjejen yaro haka. To amma kai ka ji abin da ta ce, da gaske ne kuwa?
Sure.
Shofa, shofa ka ce irin turancin ku na Amerikawa kenan, da gaske ne.
Ba wani ɓoye-ɓoye ba ko wani soki burutsu ba.
Wannan haka yake, gaskiya ne, ne inda kake burge ni kenan, ba ruwanka da wani ɓoye-ɓoye ko wani munafunci.
Dole a komai ya zama dole mutum ya adalci.
Wannan gaskiya ne. To amma ni yanzu abin da nake so in ƙara sani, masu kallo masu sani da kyau, shin da gaske ne kana da yaro?
Sure.
To tunda ka ce sure, mun yarda, duk da dai mu ba turancin America muke ji ba, amma ta ina auren ku ya fara samun matsala da kai da Sadiya?
Matsalar auren mu ta fara daga wani figaggen kawalinta ne.
Kai, figagge kuma sai ka ce kaza. To amma na ji ana ta raɗa cewa wai ba ma kai ka biya sadakin ba.
Sadaki Abubakar Bashir Mai Shadda shi ya biya.
Ayya ayya, Allah ya saka mai da alkhairi. Ai ya samu kuɗi a wannan fim ɗin nashi mai suna Gidan Sarauta. Ko dan wannan ma dole ya biya mai kuɗin sadaki. To amma wai G Fresh, shin da gaske ne?
Sure.
Yanzu kuma gashi auren ya zo ya mutu. To Allah ya sa dai haka shi ya fi zama alkhairi. Mu matsalar mutanen mu, duk abin da muka yi sirrin mu sai mu zo mu ɗauka mu kawo shi internet.
Abin da yake faruwa kenan.
Ai ku dai ya faru tun da ya bare da ku. Mu kuma yan baya mu ma Allah ya tsare mu da kowa da kowa ma. Kuma fa na ji an ce wai har da lauya ya shiga case ɗin ku.
Lauyoyi ma, ba ma loya ba.
Ki ce lauya ba ma ɗaya ba kenan. Lalle kam.
Amma abin ya dame ni.
A dole abin ai ya dame ki, ba ke kaɗai ba ma, zai dame ki, ya dame shi, sannan ya damu duk wanda suke da ruwa da tsaki gurin ɗaurin auren ku, saboda ba wanda zai so a yi aure kuma a rabu.
Sure.
To amma a wannan lokacin kafin ku yi aure na ji kin ce har rantsuwa kuka yi da Alkur'ani mai tsarki cewa ko me kuka ce ma a wannan lokacin, oho?
Kawai idan muka yi aure babu zina.
Kenan da gaske ne kun yi rantsuwa da Alkur'ani cewa idan kuka yi aure bayan ke da shi babu zina.
Amma shi sabagen zumuɗi ya ce daga lokacin ya daina zina a rayuwarsa.
A to eh mana, in dai hakan zai sa daina zinar gabaki ɗaya a rayuwarsa ai normal ne koya.
Sure.
To ne ma dai abin da na gani kenan, amma fa gaskiya akwai matsala saboda wannan alƙawari ne tsakanin kai da ubangijinka.
Sure.
According to yanda yawa kansa.
Ayyuka ya yi wa kansa tun da ya riga tafka rantsuwa da Alƙur'ani. To kai fa ka ji fa, bayan matanka ta sunna har abada ba ka ba zina.
It's simple.
To Allah ya sa, kuma wallahi da ka taimaka ma kanka kuma Allah ma zai ƙara shiga lamuranka. To amma na ce malama Sayyida Sadiya Haruna, yanzu tunda an yi haka ni ya za a yi ne da ni da ke mu dan gyaro ta?
Kai da idonka kana kallon butulcin da ake mun.
Gaskiya dai kan ana yi miki budulci da yawa, amma ni insha Allahu ba zan yi ba, ba komi, kawai ki gaya min ka'idojinki.
Komai na yanzu ina sa lawyer, kuma komai na yanzu ina agreement.
Ba komai, in dai wannan ne za a gyaro ta, amma dai bari in yi shawara. Na ce G Fresh, a matsayinka na tsohon mijinta, wani shawara kake ganin zaka bani? In yadda da tsarin ta ko yaya?
It's your life. It's your life. Are you okay? Are you okay? Go ahead.
To ai hi kenan, ba damuwa, kaman fatan alkhairi, kawai zan je in jaraba. Amma fa na ce kai a lokacin ka ci banza saboda komai baka ta yi.
A daidai na ta ba da kuɗi.
A'a, a lokacin da za ku yi auren aka ce ita ta yi komi mana, har gida ma ta kama muku.
Amma ni na ba da kuɗin haya.
Ok, kenan ka tare a gidan kai ma.
Ba ni na ba da kuɗin haya ba, ba zan tare ba.
A lalle dole ka tare, 500,000 ai ba nan kusa ba, rabin miliyan fa. To amma na ce malama Sayyida Sadiya, yanzu idan muka yi aure da ke ba za a ta ce ku ce ba a ce kin ƙara yin wani auren?
There is nothing new.
Kuma fa haka ne, saboda ko ni ma ana taɓa yin wasu auren a baya na ɗan abin nan. Kin ga kawai shikenan, tunda ni ma bazawari ne.
Sai mu rufa kanmu asiri mu zauna.
To amma ki taɓa faɗa ma mutane yawan aurenki, irin kamar aure nawa kika taɓa yi?
Ban taɓa faɗa ba, I think this is the first time da zan faɗa.
A'a, ni wallahi ba ma sai kin faɗa ba saboda ina kishin ki. Da yanzu na fara ji a raina ke ɗin tawa ce. Ni kawai yanzu abin da nake so, idan muka yi auren nan, dan Allah duk abin da muka yi a cikin gida kada ki zo ki gaya a waje.
Wa zan gaya wannan abin? Media zan zo dama ana muna kallon yan iska mara kamun kai. Media zan zo mu dinga dragging ɗin junanmu?
Yawwa, to ai ma haka nake so, dan haka yanzu na amince zan aure ki. Gaya min duk wani ka'idojinki da mai da mai kike so da mai da mai kuma ba kya so.
Idan ka aure ni, babu zina. Daga ni sai kai.
A'a, kamar ya daga ni sai ke? Shikenan kawai ni ba zan kula yan mata ba? Ai zan dinga dan kula yan mata haka dai muna dan selfie ko?
Kar ka kuskura! Kar ka yarda!
Kamar ya? Ban gane ba. Ina nufin fa yan mata na haka irin su bestie wanda ake zuwa gurin dan shaƙatawa haka, a dan yi chilling, a dan yi hotuna haka.
Ni da aure na ba za a yi min wannan iskancin ba.
Eh to, amma fa gaskiya akwai matsala. Kuma ni gane gaskiya ni bana ba da haƙuri ko na yi abu.
Idan baka bani haƙuri na haƙura ba, kana nufin wani na waje ne zai zo ya ban haƙurin haƙura?
To kar ki hakuran mana, ni ma bai sake gaya musu ka'idoji wanda ba su kamata ba a matsayina na sai na faɗa maka barista Gogoro Oluwalim.
Kai haƙuri, amma ni karka kara min ihu, ba a min ihu.
To shikenan, ni ma ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ni ma ba a min ihu ne shine ai. Ran kowa ya huce. To yanzu ina jin ki, ci gaba da maganar ki.
Za ka yi min wannan alkawarin?
Na yadda, na amince, in dai har muka yi aure bani ba wasu mata a waje, ke kaɗai kawai, na amince. Ci gaba da bayani.
In na aure ka, ba za ka zama min liability.
Na yadda, ba matsala. To amma abin da nake so in fahimta, kamar nawa zan dinga kawowa kenan?
Za ka dinga kawo 500,000 every year.
Ba matsala, ai kawai a auren ba zai gagara ba. Na san ko ban samu ba ma bani da shi, dini zai ara mu.
Kar ka kalla wai sai ya dasa Sadiya Haruna saboda tana da business waye zan ci da kai, ba zan ci da kai ba.
Subhanallahi. Kuma dai
Idan spaghetti ka kawo, spaghetti za a dafa maka, kar ka ce kana son shinkafa.
A to ai ba damuwa, inda na samu na kawo spaghetti ai kawai a dafa ta ne, ba ni da wani tunanin cewa na kawo wani abu kuma a dafa wani abu daban.
Maza da dama suna wannan tunanin.
To ni dai ba ni da shi, da haka mu je magana na gaba.
Sirrinmu ya zamto daga ni sai kai, babu third party a soyayyarmu.
Ba damuwa, na amince. Ai da sirrin mu daga ni sai ke, matata a bar ƙaunata. Mu je bayani na gaba.
Za mu je mu yi test din irin su HIV, genotype.
Eh, dama ai ya kamata, saboda lamarin aure ai sai an yi duk waɗannan abubuwan ba.
Zan ma je in yi mana addu'a Allah ya sa albarka a abin.
Amin, Allah ya sa albarka. Yanzu dai shikenan, tunda an fahimci juna, kamar wannan shirin da ake yi wato Find Your Match. Yanzu dai shikenan.
Kiji Allah ya sa shine alkhairi.
Amin ya Allah. Kuma wani abin da kike burge ni ko, saboda tun ba yau ba nake kallon ki. Idan kina wani tafiya kina rangwada ɗin nan ba ƙaramin kaya kike da shi ba ba.
It's not ordinary.
Subhanallahi, it's not ordinary. Ashe ciko ne. To amma bayan wannan sai kuma me?
Ina da ƙarfi.
Ye?
Ina da ƙarfi.
Kina da me?
Ina da ƙarfi.
Subhanallahi. Ka ce na taro match. Na taro faɗan da ya fi ƙarfi na.
Ẹ gbà mí o da Yarabanci. Come and help me o.
Help you for waiting. You wey say get power. Me, I no get too much power oh. I no reach that place. Gaskiya I no go fit. Wallahi I no gree.
Ba na son haka. Ba a min haka. Kar ka kara min haka.
Ni kuma wallahi ina son hakan. Kawai aka ki kashe ni a banza don wallahi kin fi ƙarfi na. Ni sai yanzu ma na tuna ashe kina sai da man power. Haba. Dole mutane su ta auren ki suna guduwa. Dan na ji labarin ma auren ki bakwai ne ma ko shida.
Auren ta tara ne, ba bakwai ba ne ko shida ne ko menene.
To kai dama ka riga ka san hakan tun farko, to wani tsotsayi ya kai ka?
Ina fara matan da suka fita kyau, suka fita komai ba.
Kana nufin kana da 'yan matan da suke son ka sosai kuma sun fita kyau da abubuwa da kuɗi?
Cas.
Tabɗi jan. Ko da yake dama ce tsotsayi baya wuce ranar shi. Dama ka kana da irin waɗannan 'yan matan shine ka je ka biye mata da take da ƙarfin nan. Kila ma abin da ya raba auren kenan, saboda kai daga ganin ka ina ga baka da ƙarfi sosai.
Allah barin gidan nan nan.
A'a, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, kada ka ci haka mana, ai ba a gama ba. Na yadda kana da ƙarfi, ka ma fita ƙarfi sosai. Ni da mata bayan da nake so amma a nan shine an ce lokacin da kuka rabu ɗin nan sai ta baka kuɗi kimanin ₦500,000 kafin ka sake ta, kuma da gaske ne ka karɓa?
Da na karɓa na yage na shakuna mana.
Kenan da gaske ne ka karɓi kuɗin kafin ka sake ta?
Cas.
To ai kenan, gwarar da ka karɓa, ni ma ban ga laifin ka ba. Yanzu dai an zo ƙarshen wannan interview ɗin na sai na faɗi entertainment, wani shawara kake ganin zaka ba ma mata?
Wallahi mata ku guji shaye-shaye.
To kun dai ji abin da G Fresh Alami ya ce, yana ba ku shawara mata ku guji shaye-shaye. To amma na ce ranka ya daɗe, shaye-shaye kamar da me da me kenan?
Benylin, takalin, santalin, roci. Me wannan?
Tabɗi jan, yanzu fa wannan duk kayan shaye-shaye ne. To Allah dai ya kyauta. Yauwa, tambaya ɗaya ta ƙarshe. Na ce lokacin da kuka samu saɓani da kai da matarka Sayyada, shin ka ba ta haƙuri ma kuwa?
Har durƙusawa ina ba ta haƙuri.
Na'am, ka ce me?
Har durƙusawa ina ba ta haƙuri.
Na'am?
Har durƙusawa ina ba ta haƙuri.
Sa?
Har durƙusawa ina ba ta haƙuri.